محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyawawa tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayewa wannan satin a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa. Muna cikin babi na huɗu wanda ke bayanin mu'jizojin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan babi, idan ba ku manta ba, kamar yadda mallam ya yi bayani, ya kumsa masa fasali 30. Mun yi fasali 15, yanzu za mu shiga fasali na 16. Amma kada a mance, fasali 11 mallam duk ya kwashe su yana bayanin mu'jizojin Alƙur'ani. An gane ko? To waɗannan fasallukan na 12 da 13 da 14 da 15, to su ko suke bayanin nab'ul ma'i min baina asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam da takasirul da'ami wa barakatihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda karatu ya gabata. Da shi ko wannan fasali na 16, watan zai yi bayani fi kalami shajari, ga maganar itatuwa. An gane ko? Wa shahadati halahu bin nubuwa, da kuma shaidunsu da annabci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san cewa haza amrun khariqul lil ada, a ce itanya ta yi magana. Eh, dan ka san in kana tsaye kusa ga itanya kan kaje ta yi magana, ai sai gudu. Eh, abin ya saba ma al'ada, ya saba ma hankali. To itanya ta yi magana, kuma magana ta shaidun cewa lallai Annabi Muhammadu annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wa ijabatiha da awatahu ko da karɓawa watan su itatuwan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kira su kuma su karɓa kiran su zo. To shi abin da wannan fasali zai yi bayani insha Allah. Dama an ce ashajaru wato ice wanda adda abin nan gindi, wanda a tsaye, wanda yake ba shi hide yake ba. Wal najmu wa shajaru yasjuda, wal najmu ciri, ai ma la saqa lahu, abin da bai da gindi. Wa shajaru ko da ice wanda adda gindi, to yasjuda suna kankantar da kai ga Ubangiji ga abin da ake nufi zuwa gare su. To amma duk da haka ana ce ma kuma watan ice mai yaɗo wanda a ƙasa haka, ana ce mishi shajaru shi ma. Kamar can cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala shi na cewa wa ambatana alaihi shajaratan min yaqdin. Irin iccen kankana, irin iccen kubewa, to ko shi ana ce mishi shajaru. An gane ko? Allah ba'dal ahayin. Amma dai an ce shajaru galiban to wanda adda abin nan, allazi lahu saqun, wanda adda abin nan gindi. Saboda haka nan itatuwa masu gindi ne ake magana. To sai me? Wal qadi Iyad rahimahullah, sahibu shifa'i, shi wanda ya littafin, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad, malamin mu wanda ake ce Ahmad ibn Muhammad ya ba mu labari. Yana cikin manyan manyan mallaman alqadi Iyad rahimahullah. Ibnu Galabuna, Galabuna ko mamnu'un min as-sarfi, la yansarif. Ibnu Galabuna ba ta Galabuni. Ga don gashi mahallin jar yake. Amma na ga wata nusa ya sa wasali yawa nunin nan wasali ƙasa. Ba a sawabu abin da fatahun nuni, Ibnu Galabuna. Ibnu Galabuna.
To mu ci gaba. Al-Shehu Salihu, Al-Shehu mallami As-Salihu, wato na Allah, shi ma ajaza nihi ga abin da ya halatta mini. Ma'ana wato ba azawa ya faɗa mishi ba, ijaza ya yi masa. Mun yi bayanin a karatun ijaza, karatun da ya gabata in muku manta ba. Don mu ci gaba. Shi ko ya so an Abi Amrin a ɗalanin Abu Amrin na ba Umar ba ne, kure ne. An Abi Amrin. Shi ko ya amso daga mallaminsa Abu Amrin. A ɗalanin a ɗalamanki ko? A ɗalamanki na? A ɗalamaki. Akwai shadda ga lamun ɗin nan. A ɗalamaki. An gane ko? Abu Amrin Addalamaki. Shi ko shi an mallamin mallamin Alƙadi Iyadu. Allah ka yi musu rahama. To shi ko ya so daga mallaminsa an Abi Bakar ibn al-Muhandis. Abubakar ibn al-Muhandis. Shi ko shi an mallaminsa. Shi ko ya so an Abul Qasim al-Baghawi. Daga Abul Qasim al-Baghawi. Ana ce mishi Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdullahi al-Aziz al-Marzabani, al-Imam al-Hafiz. Hafizi na ɓangaren hadisi. Ma'ana ya halarci hadisi sama ga 200,000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce ya rayu wato rayuwa mai albarka. Da abin da ya yi duniya shekara 130 ya sha ruwa. To mu ci gaba. Ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta da shekara 317. To shi ko ya ce haddasana Ahmad ibn Imran al-Ahnas. Shi ko shi an mallamin sa gare shi ya amsa. Ga wata nusa suna sa Ahmad ibn Imran al-Ahnas. Me yasa muku ku? Al-Ahnas, watan nisbatun na liqabilatihi. An danganta shi ga kabilarsa. Ko sun ce sunansa Muhammad. An gane ko? Muhammad ibn Imran, kabilar ta. Aka ce ma Ahnasu ba? To sai an ka jingina shi ga kabilarsa an ka ce al-Ahnas. To mu ci gaba. Shi ma sika ne. Ashabul kutubi sitta sun hidda hadisan shi. Shi wannan mallami. To sai to shi ku ya ce haddasana Abu Hayyan at-Taimi. Malamin da ake ce mu Abu Hayyan at-Taimi ya ba mu labari. Sai a kula akwai Abu Hayyan al-Andalusi sahibu tafsiri, ba shi ba ne nan. Almajirin Muhammad al-Busiri. Abu Hayyan al-Andalusi. To ba shi ba ne nan, wanga Abu Hayyan at-Taimi ne. Abu Hayyan at-Taimi shi ma sika ne. Ashabul kutubi sitta sun hidda hadisansa shi wannan malami. Ya rasu hijira tana da shekara 145. Rahimahullah. Wannan hadisin munqadi ne. An Mujahid. Shi ko ya amsa daga Mujahid. Wa kana saduqan, wa kana ya zama saduqan mai gaskiya. Kamar da mun kace sika ne. Mai gaskiya ne. To sai an Mujahid. Watan ya amsa daga Mujahid. To sai an Ibn Umar, shi ko ya amsa daga Abdullahi Ibn Umar. Kala ya ce shi Abdullahi Ibn Umar, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safari. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wata tafiya da mun kai. Muna tare da annabi. To sai wadda na minhu an arabi, sai wani ba kauye kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana yiwa an biyo wato ƙauyensu. To saboda jamala da haiba, an gane ko, da jalala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balarabin ƙauyen nan da ganin manzon Allah sai ta so mishi. To sai Ya kama kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya arabiyu aina turidu? Sai manzon Allah ya ce ya kai wannan mutumin ƙauye, aina turidu, ina za kana, ina kake nufi? Qala ila ahli, ya ce ina nufin iyali na, ma'ana gida yayi. Amma ya tsaya shi na kallon annabi. Wala Allah shi na da rabo. Amma bari mu jiya. Wa qala hallaka ila khairin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana da buƙata zuwa ga alkhairi na duniya da lahira? Ko hallaka ila khairin, ko kana da buƙata ga abin da ya fi maka waɗannan iyalan naka in faɗa ma? An gane ko? Duk shi na ɗauka. Hallaka ila khairin duniya wal akhirah, ko hallaka ila khairin, ko kana da buƙata zuwa ga abin da an mahihici ga su iyalan nan naka. Qala wa ma huwa? Sai shi wannan balarabin ƙauye ya ce ma annabi, to menene an mahihici ga iyalina a kaina? Qala tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ka shaida ka tabbata har cikin zuciyarka ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, shi kadai baya da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ka tabbata har cikin zuciya ka yadda da annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yadda da Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Qala man yashhadu laka ala ma taqul? Sai ba kawai ya ce wa ke shaidunka akan abin da ka gaya mini? Ah, wanda abu da ka faɗi, wa ke shaidunka akan sa? Qala hadhihi samaratu. Sai manzo Allah ya ce wannan itanya ere, wannan itanya ere ita ke shaiduna akan abin da na gaya ma. An san itanya ere ne ko? Icce na wanda adda farar kaya, kamar da aduwa take da kaya, to haka wannan icce yake da kaya. Ko irin wannan itanya ce an kawo annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ya zai bayi unaka ta tashi shajarati. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itanya ere wa hiya bi shadi alwadi, alhali tana gehen rahi lokacin da suka yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana cewa haka nan fa aqbalat, sai ta fuskanto. Eh oh, ya sa wata aha. To to nan bai sa shi ba, amma yana da kyau lallai sai a karanta shi. Wada'aha wa innaha tujibuka. Manzo Allah sallama ya ce masa ka kira wannan itanyat, lalle za ta karɓa maka, me za ta zo. Hussein. To wa qabala, sai ko ta huskanto. Ta huddul arda, tana kita ƙasa. Itanyat tana tsaga ƙasa. Hatta waqafa baina yadayhi. Sai da ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shahidat, tashhidi annahu rasulullah. To fasta shada hako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biɗe ta shaidu salasan hasu uku. Yace ki shaidi Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Tace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Hasu uku ha. Wa raja'at, ta koma ila makaniha, zuwa ga bigiranta. Koko summa raja'at ila makaniha, nan ya sami summa. Da ta kare wannan shaidun na ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, to sai ta koma. Dawo ta koma inda ta hito. To an ji wannan mu'jiza ko? To sai bana Allah ya sanya ma itanya idraki. Abinda idraki, an sanya mata hankali wanda bata da shi, sannan an sanya mata ji, an sanya mata gani. Kuma.
Kuma an ka umarce ta ta karɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake nufi zuwa gare ta. To sai wa an Buraida, an amsa daga Buraidatu radiyallahu anhu, Allah ka yarda da shi, ya ce sa'ala a arabiyun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayatan. Manzon Allah ya tambayi manzon Allah, ya ba kauyen Balarabe ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata alama wadda kan nuni akan annabcinsa. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa, kullu tilka shajara rasulullahi ya da'uki, ka je ga ita ya can ka ce mata manzon Allah yana kiranki. In gane ko? To sai mi qala, sai shi abin nan Buraida ya ce, dama Buraida ne ke ba da labari, ya ce fa malatin shajaratu an yaminiha wa shimaliha wa baina yadayha wa halfiha. Sai dai aka ga itanya ta karkata damanta, ta ɗebe sayyunta na hagu, ta karkato hagunta, ta ɗebe sayyunta na dama dai, an gane ko? Sannan ta yunkura gabanta, ta ɗebe sayyunta na baya, sannan ta yunkuro bayanta, ta ɗebe sayyunta na gaba, za ta karɓa ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaƙi ba ya ce ita ya ta yi haka, ta koma ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi tsaye cicif haka, ta shaidi uban Kasim wala da wa'ira ko uban ai Hussein. To wannan mu'jiza ce yake nuni zuwa gare ta. To sai wata kadda uruqaha, sai ta kakkace sayota gaba ɗaya, ta kakkace su. Sun wastawattar daidaita ko ta daidaita ko ya sa wastawat. Fata kadda uruquha thumma ja'at takhuddu al-arda, sai ta kakkace sayonta, sannan ta zo tana kita ƙasa. Mugabbara, ta jurru uruqaha, tana jan sayonta ƙasa, bishi shishi gura na tashi. Mugabbaratan tana wadda ta yi ƙura, mugabbaratan ko duk ta yi ƙura, ƙura ta tashi. To sai hatta waƙafat, har ta tsaya baina yadai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutane na kallo, ta tsaya wato abin da gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala assalamu alayka ya rasulullah, ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai manzon Allah. Mutane na kallo, shi balaraben ga ba ƙauyen balarabe na kallo. Qala al-a'rabi murha wal tarji ila man bataha. Balaraben ƙauye ya ce to na gani, Umar abin da ka umarci.